Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 41. Sai da muka gaisa da Aliya da Rayana, sannan na miƙe don na kawo musu ruwa. Rayana ita ma biyun ta ta ɗauko kulolin abinci muka baje a falo. Tare muka ci abinci muna hira. Bika ta ce ta kalle tana faɗin, wai na kullun namu ne ko kin fara ɓoye mana shi? Dariya na saki ina faɗin, ko ɗaya, na bar shi cikin ɗaki ne, mu gama cin abincin tukunna za ki gan shi. Na faɗa ina dariya. Dariya ita ma ta yi. Haka dai muka gama cin abincin, Rayana ta kwashe ta maida kicin. Ɗaki na na da na kai su suka yi sallah azhar, ni kuma na shiga bedroom ɗinmu na same shi zaune a kan wulciya ɗinsa yana karatun Alkur'ani. Daga nesa na tsaya yana faɗin, Bilkisu fa ta zo tun ɗazu kuma tana tambayar ka. In kun tanka to shi ma tanka ne, sai ma mai da Ƙur'anin da ya ma sai ya shiga tura kansa. Yau yana sanye da riga da wando, fuskarsa ta haske sosai. Ina kallo ya buɗe ƙofar bedroom ɗin da hannunsa ya fice ya bar ni nan tsaye. Kunci na na kama ina mamakin sa. Ina ji suna gaisa da su bi kaita. Har yana tambaye ta karatu tana amsa mai da lafiya lau. Kwalla ce ta taho mana ido na ne saurin maida ta. Na fito ko ɓangaren da yake ban kalla ba, na maida kaina gefe na wuce kicin. Da kallo ya bi ni kafin ya kau da kai shi ma cikin fushi. Abin da ya bata mai rai, ya ce ta cire kaya ta zauna tana jayayya da shi. Wato har yanzu Kasim yana cikin ranta kenan. Bai ƙara cewa komai ba, ya shiga tura kansa zuwa falon farko wajen Madubo. Bi kai ta ta bi shi da kallon tausayi. Ta juya suna magana da Aliya. Ni kuwa wanke-wanken ƙarya na shiga yi. Duk dan damuwar da ke raina ta ragu. Jina ya shiru ya sa bi kai ta biyo ni, gani ina aiki ne sa ta cire mayafi ta fara taya ni. Na yi na yi ta bari ta sai na ƙyale ta muka fara hirar yaushe gamo. Nan take faɗa mun ta yi wani saurayi ɗan Bauchi. Sunan shi Usman, yana lecturing a Umar Musa Yar'adua. Amma yana da mata kuma ya nuna mata da gaske yake. Yana so ya zo ya ga iyayenta amma ta ki ba shi dama. Kallonta ne yana faɗin, to saboda menene? Marare cewa ce tana faɗin, ina tsoron matar shi ne ani wallahi kuwa. Tsaki na ja ina faɗin, da Allah ina ruwanki da wata matar shi. Kanta zaki zauna? Da Allah ki ba shi dama a yi a wuce wajen. In dai ba son in dai ba ba kiya san shi ba ne. Cikin sanyin jiki ta ce, Allah da ba na san shi amma yanzu na kamu da san shi. Yana da kyakkyawar ɗabi'a. Jin hakan ya sa na zage ina ta bata shawarwari har muka gama wanke komai. Muka adana muka da cikin bedroom ɗina. Muka ci gaba da hira. Inda muka bar su Rayana da Aliya suna hira. Su ma da gani tasu ta zo ɗaya. Sai bayan la'asar suka tafi, Madubo na roƙa ya kai su. Bai ma da kai su ba, ta Aisha ta zo ita da mijinta. Na rungume ta ina murnar ganinta. Ita kuma tana dariya ta dungure min kai. Tana faɗin, ke kan ko ina aka je aka da sai kin nuna ke auta ce. Dariya na saki ina faɗin, imana auta auta ce yar ta gida. Dariya mijinta ya saka, Bello ko sai da ya murmusa. Sai bayan magariba suka tafi, bayan Anta Aisha ta kawo mun gumba da humra ta kuma bani shawarwari sosai wajen yadda zan kula da kaina. Na kuma jita na kuma karu. Sai da suka tafi sannan Madiba ya tafi mai da Rayana gida, wanda na so na bi shi na je na gaida Ammi. Amma gogon ya haɗe ya ce ba za ni ba. Dole na hakura na shige ɗaki ina tura baki. Tun 8 na kwanta na juya mai ba a cikin raina ina faɗin, na ga mai taimaka maka ka hau gadon ai. Ina jin shi suna hira shi da Madubo. Ban san sanda bacci mai nauyi ya kwashe ni ba, saboda ɗaura makai fushi. Ƙaton hijabin sallah na na zumbura na kwanta da shi ko zafi ba na ji. Miya dole ya ambata min rai. Ina tura baki da fushin da komai bacci yawon. Ban farka ba sai wajen 4:30 na asuba na tashi ina miƙa. Lokaci ɗaya ina zare hijabin jikina da ya nannaɗe ni. Ni da na kwanta can ƙarshen gado. Shegen mugun bacci na sai gani farkon gado. Hannu na saka na kunna hasken ɗaki ina tunanin ko dai Bai shigo ɗakin baccin ba ne, ya bi Maduba sun je sun kwanta. Sai dai halin da na gan shi sai da jikina ya yi sanyi. Yana zaune a kan wulciya ɗinsa yana bacci cikin kwanciyar hankali. Fuskarsa na tsira ma ido, idanuwa na sun ciko da ƙwalla. Sai na ji ban kyauta ba. Sakowa ne daga kan gado ina tattara gashin kaina. Na saka ribon. Bude idanuwansa yana bina da kallo, murmushi na saka mai ina faɗin, "Ina kwana? Jiya baka tashe ni na taimaka maka ka hau gadon ba." Kada kai yayi kamar ba da shi nake magana ba. Sai ma salati da ya saka yana karantuwa da tashi daga bacci. Sai na ji wani iri, ban ƙara magana ba na wuce, fuskata na nuna kalar tausayi. Na buɗe ƙofar banɗakin, ya bi ni da kallo kawai. Yana sakin murmushi shi kadai. Ina wanka ina share ƙwalla, wata zuciya tana gaya min, "Kin manta Anisa, dama Bello baya son ki? Dole tun da ya samu lafiya dinga nuna miki kiyayya kiri-kiri." Abin da ya zauna a cikin raina sai da na sha kuka sosai, sannan ne wanka na ɗauro alwala. Na fito ɗaure da tawul. Lokaci ɗaya tana kare fuskarta. Ba ta ma son ta kalle shi ma ta kasan ido yake kallon ta, amma bai bari ta gane ba. Gaban diresin miro ta isa tana ƙoƙarin shafa mai. Shi kuma yana ƙoƙarin juya kan keken nashi zuwa banɗaki. Ƙafarsa ce ta gurɗe kamar zai fara, da sauri ta isa kusa da shi. Ta ma manta da abin da ke jikinta. Riƙo hannunsa ta yi kafin ta duka tana gyara mai zaman ƙafarsa. Bata kalle shi ba, tana ƙoƙarin fara tura shi. Ya saka hannu ya cire hannunta daga saman kujerar. Ya fara tura kanshi har ya shige cikin banɗakin. Ya tura ƙofa tana kallon shi. Hawaye ne suka zubo cikin idanuwanta, ta saurin share su. Jikinta a sanye ta koma ta ci gaba da shafa manta. Ta gyara gashinta ta ɗaure da ribon. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko doguwar rigar ta baka ta saka, ta ɗauki ƙaramin farin hijabin da take sakawa in za ta fita kicin. Wani hijabin ta ɗauka ta saka wanda za ta yi sallah da shi. Tana jin yana ƙoƙarin fitowa ta fice da sauri, tana tunanin lokaci ya kusa da za ta bar rayuwar Bello tunda baya buƙatar ta. Ɗaya bedroom ɗin ta shiga ta yi sallah. Ta daɗe tana addu'a tana kuka, kuma ba na komai ba ne sai na canjin da Bello ya mata. Ina jin zuciyata tana min zafi saboda na shaƙu da shi. Na yarda da shi fiye da kowane namiji. Kuma zuciyata tana tsananin ƙaunar shi, ashe na yi kuskure wajen fara son wanda baya sona. Na manta lokacin yana cikin ciwo ne kuma yana buƙatar wanda zai zauna da shi ya taimaka mishi. Wato yanzu ya fara samun kanshi, zai iya yin komai da kanshi, baya buƙata ta. Na yi kuka sosai. Haka ne na share hawaye na. Ina nan zaune har wajen ƙarfe 7. Sannan na tashi na cire hijabin na fita zuwa kicin. Saboda bana cikin yanayi mai daɗi. Doya da kwai kawai na soya, sai ti da zallar kwai. Ni kuma na dama kunu. Domin kuwa shi nake sha'awar sha. Haɗa ma Bello komai nashi ne akan faranti, sannan na haɗa wa Maduba da Salo. Na ajiye musu a nan kicin ɗin. Haka nake yi, in ya fito sai ya ɗauki nashi sannan ya kai wa Salo nashi. Ko da na koma bedroom ɗin na iske har ya shirya cikin riga da wando. Kansa ya sha gyara. Kallo ɗaya za ka yi mai kaji kana sha'awar sake kallon shi. Ƙaramin Kur'ani ne a hannunsa yana karatu cike da nutsuwa. Ko da na shigo ɗauke da farantin kayan karyawarsa ƙaramin center table ɗin da ke gefe. Na jawo na ɗora mai. Ina ƙoƙarin zuba mai ruwan tea ɗin cikin ƙaramin kofi, na ji ya ce, "Kar ki zuba mun. Ba yanzu zan karya ba." Ya faɗa yana mai da hankalinsa kan karatunsa. Kallonsa na yi kafin na kada kai na mai da komai na ajiye. Na miƙe zan fita kenan na ji ya ce, "Ina wayarki?" Ban waigo ba na isa saman durowa ɗin da ke gefen gadon. Na ɗauko na zo gaban shi na miƙa mai. Bayan na kau da kai, shi ma kallo ɗaya mun ya kau da kai yana karɓar wayar. Na fice daga ɗakin da sauri.
Binaye da kallo yana kada kai. Lamba Anti Rahila lalubo danna mata kiran da yake waya ba security. Anti Rahila na zumudi ta ɗauka ganin kiran Anisa tana faɗin, "Amaryar Mr. Bello." Murmushi ya saki kafin ya ce, "Ina kwana, anti?" Baki ta riƙe kafin ta ce, "Ashe babban mutum ne da kanshi. Mun tashi lafiya? Ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillahi, ina Hibba da Jiniyo, ina kuma yayana da Dada?" "Kowa lafiyo, Jiniyo na wajen yayanka suna ɓangaren Dada. Ita kuma Hibba Malam Ino ya tafi kai ta makaranta." Kai gida yana faɗin, "Masha Allah. Anti, wani taimako nake so ki mun dan Allah." Ta ce, "Allah sa zan iya, Bello." "Kaya nake so dan Allah a haɗa ma Anisa, tunda na ga nau'in kayan sakawar da komai da komai. Kamar na haɗa lefe." Dariya anti je kafin ta ce, "Oyo, kayan aure za a haɗa tun yanzu. Ba za ka bari ka gama warkewa ba sai mu sake sabon biki?" Ta faɗa tana dariya. Murmushi yana faɗin, "No, ba ta da wasu kayan a nan ne shi yasa, anti." Baki ta riƙe kafin ta ce, "Ina kayanta da ta taho da su?" Kansa ya shafa yana faɗin, "Ni na hana ta sakawa. Na kusan ta dinga saka wanda zan siya mata da gumina." Ya faɗa kai tsaye. Ya dariya Anti Rahila ta saka kafin ta ce, "A haka ne abun?" Ta faɗa tana dariya. Bai yi magana ba illa shafa kansa da yake yana murmushi. Cikin dariya ta ce, "Shikenan, kar ka damu. Zan kirawo Hajiya Jummai ta Dubai na ce ta haɗo komai kawai. Daga can ta sako a jirgi ta kawo nan." Yana kai ya kafin ya ce, "Zan saka miki kuɗin ta akawun ɗinki insha Allah." Ba ta yi magana ba illa dariya da take yi ganin ya Mukutar ya shigo. Sallama suka yi kafin su yanke kiran. Ganin tana dariya ta ce, "Ke da wa kuma kike dariya? Kamar kin samu kwangilar tallan makilin." Shewa ta saki kafin ta ce, "Bello ne ya bani mamaki, wai kishi yake yi. Kar Anisa ta saka kayan da Kasim ya ce ya bar mu Anisa. Yanzu ya kira ni ya ce a haɗa mata lefe domin ya hana ta saka wanda ta je da shi." Dariya Mukutar ya kafin ya ce, "Tsuntsun love kenan. Shegen gora ba ya fara samuwa ba, yanzu iko zai tashi." Ya faɗa yana miƙa mata Jiniyo. Ta karɓa tana faɗin har da cewa wai zai mun transfer ɗin kuɗin ta banki na. Baki ya riƙe yana faɗin, "I lalle mijin Anisa manyan duniya." Dariya suka saka ga baki dai suna ci gaba da tattaunawa. Duk maganar ta Bello ce suna dariya. Abin ya musu daɗi cike da nishaɗi cikin zuciya Rahila. Ganin bayan samuwar Bello bai juya ma Anisa baya ba. Cikin kicin na koma ni kuwa na sha kununa. Ban yi wanke-wanke ba na bashi sai kowa ya gama karyawa. Falo na dawo na shiga gyarawa sai ga Madiba ya shigo yana gani na kama dariya. Yana faɗin, "Amarya gidan nan." Hararsa ne ban yi magana ba. Dariya yana gaishe ni na amsa ina faɗin, "Lafiya lau, angon Rehana." Da sauri ya rago yana kallo na cikin mamaki yana rufe baki. Dariya ne kafin na ce, "Ƙaryar tsiya kuke, ai na gano ku." Shafa kai yana faɗin, "Allah sa dai za ku bani ita, Anta Anisa." Murmushi ne kafin na ce, "In ka shiga cikin layin masoya ba." Ido ya zaro yana kallo na, ni kuma ina mai dariya. Shi ma dariyar ya nufi kicin ya ɗauko abincin mai gadi ya fita domin ya miƙa mai. Ya zo ya ɗauko. Sai da ya miƙa mai ya zo ya ɗauko nashi ya zauna a falo ya karya muna hira sama-sama. Har ya kammala ya maida komai kicin. Ya fice ya ce mun zai je ya wanka. Ni kuma na ƙarasa gyara falon. Daga nan na koma kicin na wanke kayan da muka ɓata. Bedroom ɗin na koma na tarar da shi ya gama karatun da kofi a hannunsa yana shan tea. Shigowa ganin ya saka mai ido sai na duburbuce na juya zan fita na ji yana faɗin, "Ki yi haƙuri da kuskuren da na yi. Ban zata za ki ji ba daɗi ba domin na hana ki saka kayansa. A har yanzu yana nan a matsayin shi. Ni ne nake yaudarar kaina." Ya faɗa kai tsaye yana kallon ta kafin ya maida kofin bakinsa. Sai ta tsaya amma bata waiwayo ba, jikinta ya ƙara yin sanyi. Cikin sanyin jiki ta jiyo tana kallon ta ce, "Me kake nufi?"
Ta faɗa idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Kallon ta ya ido cikin ido kafin ya ce, abin da kunnuwanki suka jiye miki. A har yanzu kina son shi, ya faɗa kafin ya maida idanuwansa ya lumshe. Wuri ta maida ido tana kallon sa cike da mamaki, lokaci da hawaye na zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, ni na faɗa maka haka? Ni ba fushi nake ba, kai ne daga ka share ni ka daina neman taimako na. Ko magana ne maka baka amsa mun. Ta faɗa tana fashewa da kuka kafin ta ci gaba da faɗin. Amma shi ne kake zargi na, kana tunanin zan ci gaba da son wani. Ko alhalin igiyar aurenka tana kaina. Zuciyata ta ji zafin kalamanka, ban ɗauka wannan kallon kake mun ba. Wallahi tunda aurenka ya dora kaina ban taɓa tunanin wani fa. Balle wani kuma shi Kasim. Na riga na gama shafe babansa a cikin rayuwata. Amma ba komai, ta faɗa cikin kuka kafin ta fice daga bedroom ɗin da gudu tana kuka. Da kallo ya fita har ta fice, rausayar da kai a cikin zuciyarsa kuma bai ji daɗi ba. Sai dai hankalinsa ya kwanta jin hasashensa ba gaskiya ba ne. Anisa ba ta son Kasim. Dama abin da ke saka shi fushi kenan da ɓacin rai. Kansa ya dafe da hannu da yana kuza da numfashi. Kofin tea ɗin ya ajiye, ya saka hannu ya tura center table ɗin gefe, ya fara tura kujerar tashi daga bedroom ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.